Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da Giro 24 TV take ɗauke da shi a daidai wannan lokaci akan sanarwar ganin ajiye watan azumin Ramadana na shekara ta 2026, bayan da ɗazu muka kawo muku sanarwa kai tsaye daga ƙasar ta Saudiyya. Yanzu kuma muna ɗauke da sanarwa kai tsaye daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya. Irin yadda a ƙasashen aka samu bambancin nan an ga wata, a can kuma ba ga wata ba. Yasa dai masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun waɗannan rahotanni, sannan kuma don Allah za dai mu so da ku share na wannan rahoto. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun waɗannan rahotanni, idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan ta mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bari dai mu fara kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya. A yau ne dai, wato Laraba 18 ga watan uku na shekara ta 2026, inda ƙasar ta Najeriya a hukumance, kamar yadda fadar sarkin musulmi a hukumance suka sanar da cewa ba a ga jinjirin watan azumin ajiye watan Ramadana na shekara ta 2026 ba a cikin ƙasar ta Najeriya. Sun zama ɗaya kenan da ƙasar ta Saudiya. Sai dai kuma kai tsaye daga cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda dai Majalisar Addinin Musulunci ta ƙasar Nijar ta sanar da ganin jinjirin watan Shawwal a wasu sassan ƙasar da suka hada da jihar Zindar da kuma jihar Diffa, a cewar rahotanni, kamar yadda Majalisar Addinin Musulunci suka sanar. Kenan dai an ga watan azumin ajiye watan azumin Ramadana na shekara ta 2026 a can ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda ta tabbata kenan gobe Alhamis 19 ga watan uku shekara ta 2026, idan Allah ya kai mu, ƙasar ta Nijar za su gudanar da bukukuwan ƙaramin sallah. An dai ga watan ne dai a garuruwa kamar haka: Mir'a, Garin Dogo da Baruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, a yankin jihar Zindar da kuma yankin jihar ta Difa, da ta tabbata da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar za su aje watan azumin su a yau Alhamis. Ta tabbata kenan gobe Juma'a, ta tabbata kenan gobe Alhamis, inda ƙasar ta Nijar za su yi bikin ƙaramar sallah, inda kuma ƙasar ta Najeriya, kamar yadda sarkin musulmi a hukumance suka sanar akan cewa gobe za yi azumi, inda a Najeriya za a azumi 30, ba za a ci sallah gobe ba sai ranar Juma'a, inda kuma a ƙasar ta Nijar azumin su 29 ne, inda a gobe Alhamis za a ci sallah. Muna roƙon Allah da Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya amshi ibadunmu, Allah ya amshi roƙonmu, Allah ya biya mana buƙatunmu da muka roƙe shi. Don haka muna wa ɗaukacin al'ummar duniya barkanmu da shan ruwa, sannan muna wa ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Nijar barkanmu da sallah, da sauran al'ummar ƙasashen duniya baki ɗaya. Muna fatan Allah ya ƙara nuna mana na baɗi.